Ku riƙe numfashinku, domin al'amuran da ke faruwa a duniyarmu ta yau sun wuce batun rikicin siyasa kawai. Tun da Koriya ta Arewa da shugaban Kim Jong-un ya fito da wani sabon salon fito na fito da wani katafaren jirgin ruwa mai cin ton 5,000 wanda aka makare shi da makamai masu linzami na nukiliya har zuwa sararin samaniyar Iran zuwa Pakistan, inda shugaban Iran ke ziyarar ƙasaita a cikin rakiyar jiragen yaƙi, da kuma wata tattaunawar sirri da ke gudana a Switzerland tsakanin Amurka da Iran, wanda ta sanya hanjin Firaministan Isra'ila Benjamin kaɗawa tare da fargabar cewa ko Donald Trump zai yanke musu fika-fikai a fagen daga a Lebanon ko ko kawai daɗin baki yake wa Tehran. Masu sauraro, wannan ba wai kawai labari ba ne, wani gagarumin sauyin fasali ne da ke shirin girgiza siyasa da tsaron duniya baki ɗaya. Kuma ku gyara zama, domin labarin yau ba irin na yau da kullum ba ne. Amma bari mu fara da ƙasar Koriya ta Arewa, wanda ta kaddamar da wani gawurtaccen jirgin yaƙi da ake kyautata zaton cewa shine mafi ƙarfi mai ɗauke da makaman nukiliya da ƙasar ta taɓa ƙerawa a tarihinta. Wannan na zuwa ne a daidai lokacin da ake ci gaba da zaman ɗarɗar a faɗin nahiyar Asiya. Koriya ta Arewa ta ci gaba da nuna ƙarfin sojinta, inda gwamnatin Pyongyang ta kaddamar da wani katafaren jirgi mai nauyin ton 5,000 wanda ake cewa an makare shi da nau'ikan makamai daban-daban, ciki har da makaman kakkaɓo jiragen sama da na lalata wasu jiragen ruwan makiya. A cewar kamfanin dillancin labaran gwamnatin ƙasar na KCNA, wannan jirgi mai suna Choi Hon yana ɗauke da makamai masu linzami masu sarrafa kansu da na ƙarƙashin teku waɗanda ke ɗaukar makaman nukiliya. Shugaban Koriya ta Arewa, wato Kim Jong-un, ya bayyana cewa wannan jirgin ruwan yaƙi wata alama ce da ke nuna yadda ƙarfin dakarun sojin ruwa da makaman nukiliyar ƙasar ke haɓaka. Yayin bikin ƙaddamarwar da aka gudanar a birnin Nampo, shugaba Kim Jong-un ya ce jiragen ruwan yaƙi irin su Jai Hon na nuna cewa shirin baiwa dakarun sojin ruwansa makaman nukiliya yana tafiya yadda aka tsara. Wanda masu sauraro, wannan jirgi an fara nuna shi ne a bara, inda a yanzu aka mika wa dakarun sojin ruwan ƙasar a hukumance, kuma za a ɗora masa alhakin tsaron gaɓar tekun yammacin ƙasar baki ɗaya. Kamfanin dillancin labarai na Associated Press ya rawaito cewa a 'yan watannin da suka gabata Koriya ta Arewa ta gudanar da jerin gwaje-gwaje kan jirgin na Choi Hon kafin ta fara amfani da shi, ciki har da harba wasu makamai masu linzami da ta ce suna iya ɗaukar makaman nukiliya. Kim Jong-un ya siffanta wannan jirgi a matsayin wani babban ci gaba na ƙara faɗaɗa zangon ayyukan sojinsa da kuma ƙarfinsu na kai harin rigakafi. Sai dai masu sauraro, wani furuci mai tayar da hankali kan makaman nukiliya da Koriya ta Arewa na ci gaba da janyo fargaba a faɗin duniya baki ɗaya, musamman ma ƙasashen Amurka da kuma Koriya ta Kudu. Kim Jong-un ya jaddada muhimmancin mallakar makaman nukiliya da ƙarfin soji yayin da yake wani jawabi a taron jam'iyya mai mulki ta ma'aikata, inda ya sake nanata aniyarsa ta gaggauta haɓaka ƙarfin tsaron ƙasarsa. Kamfanin dillancin labarai na KCNA ya fitar da wata sanarwa da ke ɗauke da jawabin Kim Jong-un wanda ke cewa a yau duniya na ganin yadda sabon tsarin nuna tsauraran ra'ayoyin kishin ƙasa ke yaɗuwa. Irin wannan tsarin na Amurka na gaba da kowa, wato American First, da tsarin Sahayoniya, wato Zionism, da sabuwar aƙidar Nazi a Ukraine, gami da tsarin mulkin soji a Japan. KCNA ta kara da cewa Kim Jong-un ya kuma nuna adawarsa da ƙawancen da ke tsakanin Amurka da Koriya ta Kudu da kuma yaƙin da ya gudana a Gabas Tsakiya. Sai dai masu sauraro, wannan ba shi ba ne karo na farko da Kim Jong-un ke nuna alfahari da ƙarfin soja a bainar jama'a. A watan Maris da ya gabata, shugaban ya jagoranci wani atisayin soji tare da 'yarsa Kim Ju-ae, wanda a lokacin Kim Jong-un ne ya sanya ido kan atisayen kai hari da ya ƙunshi dakarun da ke amfani da tankokin yaƙi da kuma dakarun ƙasa na ƙasar, inda a lokacin ya kira da a maza-maza a kammala shirin tunkarar yaƙi. Bidiyo da hotuna da kafafen yada labaran gwamnatin ƙasar sun nuna 'yar Kim Jong-un tana leƙo kanta da ƙofar da direban wata tankar yaƙi ke amfani da ita yayin da ake tafiya. A daidai lokacin kuma mahaifinta da ke cike da annushuwa yana zaune a saman tankar tare da wasu sojoji guda uku. Wannan mataki na atisayen soji martani ne kai tsaye da wani gagarumin atisayen Amurka da aka gudanar tare da Koriya ta Kudu, wanda ya ƙunshi dubban sojojin ƙasashen guda biyu. Haka kuma wani rahoto daga gidan talabijin ɗin CNN ya tabbatar da cewa Kim Jong-un ya caccaki yaƙin da Amurka take yi a Iran.
inda ya zarge ta da aikata ta'addancin da gwamnatin da ke ɗaukar nauyinsa da kuma tsoma baki da ƙarfin tsiya. Kuma yanzu, masu sauraro, Koriya ta Arewa ta ƙaddamar da wata sabuwar masana'antar ƙera sinadaran da ake amfani da su wajen harba bama-baman nukiliya. Sannan Kim Jong-un ya fito fili ya nuna aniyarsa ta ƙara faɗaɗa rundunarsa ta ƙera makaman nukiliya cikin yanayin gaggawa. Sabbin hotunan da aka fitar, waɗanda ke nuna wasu manyan injina na zamani na tace sinadarin uranium, sun ƙara haifar da fargaba dangane da irin saurin da shirin makaman nukiliyar gwamnatin Pyongyang ke yi. Sannan a wani ci gaba da ake ganin zai ƙara rura wutar fargabar tsaro a faɗin nahiyar Asiya da ma sauran sassan duniya, Koriya ta Arewa ta sake bayyana wani muhimmin ɓangare na gine-ginenta na nukiliya, yayin da shugaba Kim Jong-un kuma ya sha alwashin ƙara haɓaka ƙarfin nukiliyar ƙasar. Wanda, masu sauraro, wannan na nuni da cewa Pyongyang ba ta da wata aniyar rage ƙaimi a shirinta na ƙera makaman nukiliya, duk da takunkuman ƙasa da ƙasa da kuma matsin lambar diplomasiya da ta shafe shekaru tana fuskanta. Sabuwar sanarwar ta ce, "Mun tsara tsari da kuma hanyoyin tabbatar da ganin mun aiwatar da tsare-tsarenmu na nan gaba domin gaggauta haɓaka rundunar nukiliyar ƙasarmu." Sannan shugaban ya bayyana gamsuwarsa, inda ya ce ƙarfin sarrafa sinadaran nukiliya da ake amfani da su wajen ƙera makamai ya wuce ninki biyu na adadin da suke da shi a baya. Hotunan da aka fitar sun nuna yadda Kim Jong-un ke tafiya ta cikin wasu matsatsun hanyoyi da aka jera tarin fararen bututu, wani tsari da ya kama da na tace sinadarin uranium. Wanda a nan, masu sauraro, za mu fahimci cewa buƙatar gaggawa ta ƙara ƙarfin nukiliyar ƙasar ta fuskar inganci da kuma yawa za ta zama wata tsoratarwa da kuma barazana ga abokan gaba waɗanda suka kwashe shekaru suna aron gama da Koriya ta Arewa domin shirin nukiliyarta. Yanzu kuma bari mu juya yankin Iran. A wani yanayi na ban mamaki da al'ajabi da ya faru a jiya, lokacin da shugaban ƙasar Iran Mas'ud Pezeshkian ya shiga sararin samaniyar Pakistan, wasu jiragen yaƙi sun tashi suna masa rakiya zuwa birnin Islamabad, wanda hakan ke nuna kyakkyawar alaƙar da tsakanin ƙasashen biyu makwabta. Shugaban na Iran ya isa ƙasar Pakistan a jiya Talata domin wata ziyarar aiki, wacce ita ce ziyararsa ta farko zuwa wata ƙasa tun bayan da Amurka da Isra'ila suka ƙaddamar da hare-haren soji kan Iran a ranar 28 ga watan Fabrairu. Daga cikin waɗanda suka tarbe shi kuma a wani sansanin jiragen saman soji da ke kusa da Islamabad akwai shugaban ƙasar Pakistan Asif Ali Zardari da Prime Minister Shehbaz Sharif da mataimakin Prime Minister, wanda kuma shine ministan harkokin waje, wato Ishaq Dar, tare da wasu manyan jami'an gwamnati na soji. Shugaban ƙasa Mas'ud Pezeshkian ya isa ƙasar ne a cikin wani jirgi na musamman mai suna Minab 168, wanda wannan jirgi an saka masa wannan sunan ne domin tunawa da mutuwar yara 168 da sojojin Amurka suka yi a farkon yaƙin Iran a birnin Minab. Wata babbar tawaga ce daga Iran suka raka shugaban kasan Pezeshkian, wanda ta ƙunshi ministoci, manyan jami'an gwamnati da wakilan diplomasiya, inda ministan harkokin wajen Iran Abbas Araghchi ya riga shi isa zuwa Pakistan. Ana sa ran shugaban kasan Pezeshkian zai gudanar da tattaunawa mai zurfi da Prime Minister da kuma shugaban ƙasar Pakistan, inda za su lalubo hanyoyi zurfafa na haɗin gwiwa a fannin kasuwanci, tsaro, makamashi da kuma diplomasiyyar yankin domin samar da zaman lafiya a yankin Gabas Tsakiya. Amma idan muka bar maganar Pakistan muka juya muka duba abin da ke faruwa tsakanin abokan da a yanzu sun fara zama makiyan juna, wato shugaban Amurka Donald Trump da kuma Benjamin Netanyahu, rahotanni sun nuna cewa suna dab da fuskantar wani mummunan saɓani tsakaninsu. A yayin da aka kammala wata tattaunawa da manyan jami'an Amurka da Iran a ƙasar Switzerland a safiyar ranar Litinin, gwamnatin Isra'ila ta shiga fargaba matuƙa da gaske. A cewar kafar yada labarai ta Axios, gwamnatin Isra'ila ta fara fargabar cewa wataƙila Washington ta halarta tasirin da Tehran ke da shi a Lebanon, wanda hakan zai tauye haƙƙin dakarun Isra'ila na gudanar da ayyukansu. Wanda, masu sauraro, Iran ta yi nasarar shigo da batun Lebanon a cikin tattaunawa da Amurka domin mara wa ƙawarta ƙungiyar Hezbollah baya. Gwamnatin Trump ta amince cewa dole ne a yanzu ta dakatar da ayyukan Isra'ila a ƙasar Lebanon muddin tana son dangantakar diplomasiyya ta ci gaba da ƙasar Iran. Sai dai jami'an Isra'ila sun nuna matuƙar damuwarsu kan waɗannan sabbin yarjejeniyoyin da suke zagon ƙasa ga ƙoƙarin da Amurka da Isra'ila ke yi na karya lagon Hezbollah.
A lokaci guda kuma suna fuskantar turjiya daga Washington a duk lokacin da suka so kai hari kan ƙasar Lebanon. Sannan rahoton ya nuna cewa wasu majiyoyi daga Isra'ila sun shaida wa kafar watsa labarai ta Axios cewa sabuwar yarjejeniyar ta ruguza fahimtar juna da aka cimma a baya tsakanin Washington da tsohuwar gwamnatin Joe Biden a watan Nuwamba na shekarar 2024. A da, Isra'ila tana da hakkin mayar da martani kan dukkan wata barazana, amma a yanzu damarta ta takaita ne ga barazanar da ke tunkaro ta nan take. Haka kuma tsarin sanya ido a kan ƙasar Lebanon na yanzu ya tsige Isra'ila kai tsaye, ya kuma sanya Iran. Da yake wa manema labarai bayani daga Amurka kan nasarorin da aka cimma a wannan tattaunawar, wani babban jami'in Amurka ya ce, "Sannun ku dai gaba ɗaya, kuma barka da safiya kowa da kowa da ke cikin wannan gida na Amurka. Mun samu kyakkyawan ci gaba sosai, mun yi ainihin abin da muke son mu yi. Na farko, muna so mu bullo da wata hanya da za ta sa a bar mashigin ruwan Hormuz a buɗe, kuma albishirin da zan muku shine a yanzu haka a buɗe yake. Amma muna kuma son tabbatar da cewa lallai muka fi tsarin haɗin gwiwa ta yadda za mu iya kwashe nakiyoyi daga mashigin. Na biyu kuma muna son kafa wani tsari domin daƙile rikici da kuma tabbatar da tsagaita buɗe wuta a yankin, domin idan an samu harbe-harbe ko idan Hezbollah ta kai hari kan Isra'ila, za kuma mu riƙa tattaunawa da juna domin lalubo hanyar tsayar da harbe-harben." A martaninsa a ranar Litinin, Netanyahu a cikin wani sako na bidiyo ya bayyana cewa dakarun tsaron Isra'ila, wato IDF, za su ci gaba da zama a kudancin Lebanon. Ga abin da ya ce:
The directive given by myself and the Minister of Defense to the IDF is clear and it has not changed. Our fighters in southern Lebanon have full freedom of action to thwart any direct or emerging threat to them or to the residents of the north. The IDF has no restrictions in this matter. I stand behind them. The entire nation stands behind them. And I stand firm on the fact that we will remain in the security zone in southern Lebanon for as long as necessary to protect the residents of the north and all
Duk da wannan rikicin da ke tsakanin Trump da Netanyahu, jakadan Amurka a Isra'ila ya yi watsi da maganar cewa akwai wani saɓani tsakanin shugabannin guda biyu. Kuma tambayar da har yanzu kowa ke jiran amsar ta ita ce, shin Isra'ila za ta dakata da hare-harenta a Lebanon, ko ko za mu ga abin da muka saba gani a baya na karya alkawari? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da like.
Wai me yasa manya-manyan masu kuɗi a duniya da manya-manyan masu ƙarfin faɗa a ji a ƙasashen yamma, me yasa suke so ku dinga jin tsoron addinin Islama, ko kuma ma gabaki ɗaya su dakatar da addinin Musulunci? Bari in gaya muku dalilai. A duk lokacin da aka yi harin ta'addanci, kalma ɗaya tak takan bayyana kusan nan take a cikin kanun labarai, shine Musulunci. Zaka ji ko ina ana magana, ba Kiristanci ba, ba Yahudanci ba, kai kurin iyaka kalmar Musulmai ko Musulunci. Shin ka taɓa tsayawa ka tambayi kanka dalilin da yasa? To ga amsa ta nan. Amsar ba ta da alaƙa da addini, tana da alaƙa sosai ne ta kuɗi. Musulunci ba addini ne kawai ba, tsarin rayuwa ne cikakke wanda yake barazana kai tsaye ga wasu daga cikin masana'antu mafi ƙarfi da riba a duniya. Musulunci ya haramta barasa. Masana'antar barasa ta duniya tana da darajar fiye da dala tiriliyan 2 na dalar Amurka. Musulunci ya haramta batsa da zina. Masana'antar nishaɗin manya takan samar da ɗaruruwan biliyoyin daloli a duk shekara. Musulunci ya haramta bankin da ke gudanar da riba, ma'ana kuɗin wanda ake kiransa interest, kuɗin riba. Dukkan tsarin kuɗi na yammacin duniya yana gudana ne akan riba. Musulunci ya haramta zalunci da cinikin makamai. Masana'antar makamai ta duniya tana samun riba ne kawai daga yaƙe-yaƙe, rashin zaman lafiya da rikice-rikice. Mun ga yadda Amurka take tada hankalin al'umma da ƙasashen duniya. Kowace ɗaya daga cikin waɗannan masana'antu tana yin asara a duk lokacin da Musulunci ya yi nasara. Kuma mutane da suke mallakar waɗannan masana'antu ba marasa ƙarfi ba ne ba, kusan su suke juya duniyar nan. Suna mallakar gwamnatoci, suna mallakar kamfanoni yaɗa labarai, suna mallakar hukumomin leƙen asiri, suna da albarkatu da ƙudurin tabbatar da cewa Musulunci bai taɓa samun karɓuwa a duniya ba. To me suke yi? Suna ƙirƙiro ɗan ta'adda a matsayin Musulmi, suna ba da kuɗaɗe ga ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayi, su ba su makamai, su ba su kyamarori, kuma su koya musu yin ihu da Allahu Akbar kafin su aikata munanan laifuka. Bidiyo nan da nan za ku ga ya fita, ya fara yawace yawace a social media. Kanun labarai ya rubuta "Ta'addancin Musulunci", zargi ya faɗa kan Musulman marasa laifi kusan biliyan 2 da 'yan motsi.
Kuma ainihin masu tallafa su su fita ba tare da wani laifi ba. Wannan ba maganar ƙarya ba ce ba, ta makirci ce. Ka bi diddigin hujjoji ka gani. ISIS ta bayyana ne nan take bayan sa hannun sojojin yammacin duniya a Iraki da Siriya. Boko Haram ta bayyana ne daidai lokacin da arewacin Najeriya ya fara matsin lamba don samun kyakkyawar shugabanci na Musulunci. Alka'ida tun asali an ba ta kuɗaɗe ne kuma an ba ta makamai ne ta hannun hukumar leƙen asiri ta CIA a lokacin yaƙin Soviet da Afghanistan. Tsarin yana tafiya ne tare kuma an rubuta shi a haka. Yaƙin da ake yi da Musulunci fa ba na addini ba ne ba, na kuɗi ne da siyasa. Ba sa tsoron fa bama ku, suna tsoron fahimtar ku, kunyar ku, kin amincewa da bankunan su da kuma miƙa wuya ga wani abu da ya fi kundin su girma. Yasa mutanen da suke ƙoƙari sosai, suke kashe maƙudan biliyoyin kuɗaɗe don su yaƙi addini, su dakatar da addini ya daina shiga ƙasashen yamma, saboda irin industry da suke depending akan irin yadda ake hallakar da al'ummar ƙasa. Saboda idan Musulunci ya zo, duka wannan sai ya rushe shi komai. In ka duba irin ƙasashen Gabas ta Tsakiyar nan, duk da zan yabe su, za ku ga tsarin da suke tafiya na addinin Musulunci, al'ummar suna jin daɗi. Magana ce ta gaskiya, da a ce irin wannan tsarin kowace ƙasa take ɗauka, wallahi da an ji daɗi sosai sosai fiye da yadda ba kwa tunani. Shi yasa abin da wa'annan Turawan yamma suke da tsoro, za ku ga sun mai da hankali a cikin Gabas ta Tsakiya, sun mai da hankalin su gabaki ɗaya nan, saboda suna jin tsoron kada al'ummar su na can su farka su ce fa su fa a matsa suke fa, suna cikin tashin hankali. Duk irin waɗannan bankunan da su wani wane ne tsarin rayuwar kan yanzu, Bature sai ya zauna maka har ya mutu rayuwarsa a cikin bashi yake, ba muhalli ba menene, kurin ya gwammace ta biyan bashi, haka rayuwarsa take. Hatta iPhone da kake gani da kake siya, Bature ba zai iya siyan ma iPhone bai ɗauki kuɗin shi zalla ya siyan ma, saboda an tsara musu rayuwarsa akan bashi. Sai dai su je su ci bashi su siyo waya, sai su dinga biya tsanake tsanake, duk haka suke, gida, mota, komai nasu bashi. Wai ashe duk zagin Netanyahu da muke gaga masa maganganu, wai ashe duk in ka haɗa shi da sauran, wai ashe ba ƙaramin ustaza ba ne ba, wai mutumin kirki ne idan ka haɗa shi da yan iskan cikin gidan Israel. A wannan hirar da Tucker Carlson yake yi da shi da wani gaye ɗan America, shi ma dukansu da 'yan America ɗin ne, mai suna Alex Jones, sun tattauna akan batun cewa don wannan Netanyahu ustaz ne sosai, rikakken ustaz idan ka haɗa shi na ideology na 'yan siyasar cikin ƙasar Israel. Ya ce wa'annan wanda suke ciki hardliners ɗin wa'annan tsatsauran ra'ayinsu ya fi yadda kake tunani. An ce idan aka ce irin wa'annan ne za su zo suna mulki a cikin Israel, to irin abubuwan da Netanyahu ya aka compare da irin abubuwan da za su yi, za ga kamar ba wani abu ma Netanyahu ne na ta'addanci ma. Netanyahu wanda ake zargin shi da kashe kusan mutane kusan miliyan 1 a yanzu haka, tun da ya fara hawa kujerarsa ta prime minister har yanzu kusan shekara 20 da wani abu, ana ƙidda cewa ya kashe mutane kusan miliyan 1, wanda ya silar mutuwarsu duk wanda ya kashe su. To wai ashe kun jima wai ustaz ne idan kuka haɗa wannan laifin nashi da mutanen cikin Iran, saboda ana tunanin cewa ƙungiyar Mossad, kun san ƙungiyar Mossad, waɗanda suke shugabancinta da su kansu Mossad su suke kusan mulkin Israel, kusan kamar yadda yake faruwa da America kenan, kamar CIA ita ce kusan take control ɗin America gabaki ɗaya, kuma CIA da Mossad duk kusan bakin su ɗaya. Mossad, CIA suna jin kusan tsoron Mossad. Mossad kana ganin su tsinannu ne. Allah, har yanzu ba a taɓa wanda suke da intelligence ba wanda ita kanta America da CIA suke jin tsoro kamar Mossad. Kuma su Mossad mallakin Israel ne, a Israel suke. Ana to zargin cewa su ne ma suke control ɗin gabaki ɗaya ƙasar Israel, har da ma kusan Amurka ma gabaki ɗaya. Shi yasa aka ce waɗanda suke control ɗin cikin gidan Israel, wanda ma kaɗa irin su Ben Gvir, security minister Ben Gvir, in kuka irin abubuwan da suke ɗaɗɗura ku, dole ku yadda cewa ko wa'annan mutanen ba kamar ba mutane bane ba, ba su da imani kwata-kwata a tarihin rayuwarsu kwata. Jama'a, na fito zan kawo muku sako mu gaya muku me ke faruwa game da wannan bidiyon. Wannan bidiyon yana ta trending, ana cewa 'yan sanda, sojojin Najeriya suna ɗagawa 'yan bandit da kidnappers yayin da suke wucewa a hanya, har suna ɗago musu hannu suna "Allah kiyaye", me da me. Kun ji dai me yake faruwa da a bidiyon. To wannan bidiyon, hukumar 'yan sanda ta Najeriya gabaki ɗaya ta fito ta yi gargaɗi akan illar yaɗa wannan bidiyon, kana cewa na 'yan bandit ne. Ta ce ba na 'yan bandit ba ne. Wayannan da kuke gani vigilante group ne, wayanda ma an yi musu rijista, an amince da su, an yarda da ingancin su, wanda suna supporting kuma suna combating din a harkar 'yan iska da su wani waye da irin abubuwan da ya shafi matsaltsalin tsaro, duk suna maganin wayannan. An ce ma hunters ne wayannan, mafarauta ne, kuma suna da bindigu, suna da abubuwa sosai wanda an amince da su su yi amfani da su. Don haka duk wanda aka kama shi yana yada yana cewa wannan bidiyon 'yan vigilante ne, kai 'yan bandit ne, 'yan kidnappers ne suke yawo, Suna har 'yan sanda suna ɗaga musu hannu, to akwai hukunci da zai biyo baya. Don haka al'umma a kiyaye, tunda headquarters ta police station Najeriya ta ƙasa gaba ɗaya ta fito ta tantance sahihancin bidiyon nan, to yana da kyau mu yadda mu amince mu dan samun zaman lafiyar al'umma. Bai zai yi a dinga yaɗa propaganda ba da wasu abubuwa sosai. Kai ma dama ka ga irin wannan abin kanka zai ɗaure sosai, sai ka tambayi kanka, to Najeriya me take so ta zama? Tana so ta zama Latin America ne, irin ƙasashe inda cartels da 'yan daba da 'yan suwaye suke nema su fi ƙarfin gwamnatin ƙasa gabaki ɗaya? Wanda dai muna so dai a yi maganin tsaro, kuma muna so wannan damar gwamnatin, ko in ce ita, tunda police station ɗin nan suna ganin akwai wayannan headquarter na 'yan sandan Najeriya gabaki ɗaya, suna ganin abubuwan da yake faruwa a ƙasar nan, to yana da kyau da Allah su ƙara buɗe, su ƙara dage zanke wajen tackling ɗin ta'addanci da ma harkar bandit ɗin nan a ka ƙarshen su, da Allah da Annabi. Don haka a taya mu sharing don warwarewa kan al'umma gaskiya mai ke wakana. Na gode.
Wato ƙasar Isra'ila ta yi wata magana, ko in ce jagororin ƙasar sun yi wata magana, inda suke cewa za su daina dogaro da ƙasar Amurka, za su zo su fara ƙirƙirar makamai na karan kansu, za su tsaya ma ƙafarsu. Kun san su waye suka bani tausayi bayan jin wannan maganar? Ƙasar Saudi Arabia, ƙasar Qatar, ƙasar Kuwait, Oman, su sorry, su Bahrain da sauran munafukan ƙasashen Larabawa nan, su suka fara bani tausayi. Wato a lokacin da su sun gama raja'a, sun gama zama bayi wanda suke bautatawa wannan ƙasar ta Isra'ila, duk abin da suke so sukan ba su kuɗaɗe, su zuba ma Amurka kuɗaɗe da niyan cewa suna neman goyon bayan ƙasar Isra'ila da sauran ƙasashe wanda suke ƙasashen NATO. Ita kuma tana ƙoƙarin ta cire kanta daga cikin Amurka, ta fara ƙirƙirar nata makamai. To da wani kuɗin ma yanzu? Da wani kuɗin yanzu ƙasar Isra'ila? Wai dama su Saudi Arabia nan da sauran ƙasashen nan, ƙasar da suka goya suke makale da ita, suke tunanin in suna tare da ita ba za su sha wahala ba, ita ma kanta riƙe ta ake yi. Shekara ɗaya, akwai wani shekara ɗaya, watanni kaɗan baya, kai an yi lokacin da shekara ɗaya baya an yi lokacin da idan har aka ɓata wa Netanyahu rai, manya-manyan shugabannin ƙasashe ne ake zuwa a ba Netanyahu haƙuri, a rarrashe shi, a danne shi, lokacin yana shalelen Amurka. But now ƙasar Iran ce take faɗa aji, ita kuma dalilin da ta sa ta zama shalelen na dole ne. Ta tsaya ga ƙafarta ne, ta ƙwaci mutuncinta har ya kai matakin cewa dole a saurare ta, ba wai don Allah ba. Ana mata biyayya ne, ana lelinta ne na dole. Ta zame musu ƙadangaren bakin tulu ne. A ya ake cewa a je wannan a fasa tulu da sauransu, Hausan nan ne ya ne, kun gane? So abin, wato abin ya bani matuƙar mamaki, sai na zo ina cewa yanzu to su ƙasashen Larabawan nan ya za su yi kenan? Shin su dama suna ɗaukan kuɗaɗensu ne suna zubawa gurin da ake yin asara ba a samun komai, ƙasar da ita ma kanta ta dogara da Amurka ne? To Amurkan ma yanzu, ita Amurkan kanta yanzu tana neman taimako. Wato wannan yana nuna ma malam, ka tsaya ga ƙafarka, ka tsaya ga karan kanka, ka san kai waye. Ka gane? Duk abin da za ka yi, ka yi zamana cewa kar ka tsaya a ce ana sarrafa ka. Duk wahalan da za ka sha a rayuwa, in ka gina kanka ka wuce gurin. Duk wahalar da za ka sha a rayuwa wajen gina kanka, da zaran ka gina kanka an wuce gurin. Ka duba fa, shekara kusan 40 da yan kai ƙasar Iran ta yi cikin takunkumi. Yanzu kuma fa ƙasashen da suka sa mata takunkumi ɗin sun dawo su ne suke riƙe mata ƙafa haka, suna roƙonta da Allah ta musu kaza, ta musu kaza, suna son zaman lafiya da ita. Me hakan yake haska ma? Yanzu babban dabi na nan sabuwa, yanzu Amurka tana so ta juya ta koma North Korea. North Korea nan kuma ita ma ba sauƙi, saboda yanzu haka suna nan suna so su gina wani mahaukacin sansani na makamin nukiliya, kuma suna haɗaka ne suke so su yi da ƙasar Iran. Kun gane? Wani ‘yanci, wata kima da daraja da ƙasar Iran ta kamo ta kankaro kanta, wanda yanzu ƙasashe masu ƙarfi ne na duniya suke neman ya za a yi su yi haɗaka da ita, ya za a yi ne su zauna lafiya da ita, ya za a yi ta taimaka musu, ya za a yi su kawo abunsu a cikin ƙasar Iran, saboda suna ganin cewa idan ya zo ƙasar Iran akwai ‘yanci, yana samun duk wani tsaro da ya kamata ya samu zai samu fiye da zama da zai yi a ƙasashensu. Wannan shine maganin gaskiya. Ubangiji Allah ya ƙara taimakon musulunci da musulmai.
Ƙara tattaro da baƙaƙen munafukan nan a ci gaba da bi ta kansu. Amma kun ga wannan ƙasashen ɗan dama daman su ma da suka fara koma ma yanzu suna zuwa suna koma suna roƙon ƙasar Iran a zauna lafiya da Allah, za su biya duk asaran da Iran ta yi, su dai su zauna lafiya da ƙasar Iran. Amma ba ƙaramin hauka wannan ƙasashen Larabawan suka yi ba. Sun lalata wa kansu, ba wasu da wani value a duniya yanzu, ba su da wata daraja. Wannan shine maganan gaskiya. Allah ya samu dace.
Hey, here's another beauty. What's this one?
Well, earlier today, the Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu said his forces are not leaving Lebanon.
Here's a real beauty. Go ahead.
That is a sticking point.
Who did he tell that to you?
He said it publicly in Israel.
Well, we're going to take a look at it.
Well, what would you do to make sure that he doesn't sabotage the deal?
Well, I'm not going to tell you what I'm going to do, but it gets solved. I'm a problem solver. I get problems solved real fast, including with Bibi. Go ahead.
Daidai yadda kuke gani, tambayan da ɗan jarida ya wa Donald Trump akan maganan ceasefire da ake magana na Lebanon da ƙasar Isra'ila, inda yes, ƙasar Amurka ta dakatar da ƙasar Isra'ila da kai hare-hare, an dakatar kusan kwana 3 kenan ba a kai wa Lebanon hari ba. So amma abin tambaya shine, shin za ƙasar Isra'ila za ta iya zama babu yaƙi, a ci gaba da zama da ita ba yaƙi? Idan fa ƙasar Isra'ila ta zauna ba yaƙi, that means buri da kuma abin da ƙasar take a kafe a kan tsarin ya rushe. Suna da tsari, suna da plan, suna da buri na Greater Israel wanda za su mamaye ƙasashen Larabawa nan domin su kafa wata babbar ƙasa mai suna Greater Israel kenan. Israel kamar ƙasar Yahudawa. So ƙasar Isra'ila ta haƙura da wannan abin kenan. Idan muka duba ta wannan fannin cewa yaƙi dole sai an dawo yaƙi ƙasar Iran da Isra'ila. Sai dai Amurka ta yi yadda za ta yi ta cire kanta a wannan yaƙin. Shi kuma cire kan, like Amurka ta cire kanta a yaƙin nan is very hard, za ta sha wahala kafin ta cire kanta. Ba mu ce ba za ta iya cire kanta ba, amma za ta sha matuƙar wahala kafin ta cire kanta, saboda yadda ƙasar Isra'ila take controlling ɗin manya-manyan ƙasar Amurkan. Kafin Amurka ta iya cire kanta za a sha wahala. Wanda ita ƙasar Isra'ila ta san cewa idan ba Amurka a wannan yaƙin za ta sha matuƙar wahala. So ba sa son Amurka su fita wannan yaƙin. Duk maganin da kuka ji yanzu Isra'ila sun fito suna cewa suna so za su janye, za su daina neman taimakon ƙasar Amurka, za su fara yin makamansu da wani kuɗin. Da wani kuɗin? Wannan asarar kaɗai da Iran ta musu yanzu ta rusa ma ƙasar Isra'ila tattalin arzikinta. Yanzu ba za su iya farfadowa ba in har babu Amurka, saboda makaman da suke magana wanda suke zuwa sayo wannan wurin Amurka su zo su nuna wa duniya a zo a ringa siya. Yanzu ƙasar Iran ta nuna ma duniya cewa ƙasar Amurka
Very Dark Man ya ci mutuncin mu yan arewacin Najeriya, sannan kuma ya ci zarafin mu. Abin da kuke fara kawowa cikin zuciyarku a matsayin ku na yan arewacin Najeriya, ba za ku taɓa kawo alkhairin mutum farko ba, ko da ya shekara 100 yana yi. Za ku kawo sharrin shi ƙwara guda wanda ya yi da bisa kuskure, wanda dukkan mu influencers na arewacin Najeriya mun san halinku, mun saba da halinku, sannan kuma baya damun mu. Wannan magana da muke akan Very Dark Man a halin yanzu ba muna yi ba domin mu wanke fentin baki da kuka mashi a cikin zukatanku da gilli da kudure shi da kuka yi, domin mu ma ba tsira muka yi ba a wurinku. Very Dark Man ya yi maganganu wanda suke tabbatar da cewa he's a strong person. Mutum ne wanda ba wanda ya isa shi, ba wanda ya sana shi, zai faɗi gaskiya ko akan maƙiyin shi ne, kuma zai faɗi gaskiya ko akan masoyin shi ne. Abinda addinin Musulunci ya fara koya muna, kasancewa koyan arewacin Najeriya duk abin da ya zo da addinin Musulunci kuke fara ta'allaka shi, kuke fara jingina shi. To abin da Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa shi ne akan qadiyya ko kuma wata kissa ta Ayatul Kursi, ya ce da shedan ya faɗa ma wani sahabin manzo Allah, sai manzo Allah ya ce tabbas yayi gaskiya, amma shedan kuma maƙaryaci ne. Wato zaman shedan maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah, shahararren maƙaryaci, bai hana manzon Allah ya gasgata gaskiyar da shedan ya faɗa ba. To shedan ma manzon Allah ya gasgata gaskiyar shi duk da cewa maƙaryaci ne. Balantana Very Dark Man da kuke kallo da irin yanda kuke kallon shi da bakin fentin da kuke kallon shi. Yan arewacin Najeriya, har yanzu ba ku shirya fita cikin kangin bala'in da kuke ciki ba. Sannan al'ada ku ce arewacin Najeriya, duk wanda ya tausaya muku shi za ku fara tozartawa, shi za ku fara gillazawa, shi za ku fara tsinke makai a bainar jama'a. Mu duka mu mun sha zagi, mun saba da shi, kuma kullum muna shan shi, sannan muna ci gaba da yin abubuwan da suka shafe ku ne ba dan zagi ko yabon ku ba. To ina ganin Very Dark Man zuciyar shi ta fita ku kafewa, kuma wallahi idan za ku cika duniya da abin da ke cikinta da zagi, Very Dark Man ba zai ji ko gezau ba. Saboda menene? Ya fara da zagi kuma zai kare da zagi idan dai gwagwarmaya ce ta arewacin Najeriya. Shawara ɗaya nake so in bayar shi ne.
Kowa ya sani yadda muka ɗora addinin mu ba haka Allah da manzon Allah da sahabban manzon Allah suka yi su ba. Yanda muka zo da salon karantarwa ta addinin Musulunci, yanda muke cewa karatun zaure ko karatun Islamiyya ko karatun wane ne, yana da buƙata a ƙara tsaftace shi, a ɗaura shi saman kan kitabu wa sunna da kuma salafus salih, wa'inda kowa ya sani annabin Allah ma da zai yi tafiya da shi da wani annabin Allah domin neman ilimi, da annabin Allah yana tafi sai da suka riƙe guzurinsu da abincinsu suka je saman hanya, wanda da ƙarshe dai kifin nan ya sula ya faɗa cikin ruwa, kamar yadda kissar ta zo. To kenan babu uzurin ka ɗauki ɗanka ka kai shi almajiranci domin ya ci gaba da bara a titunan Najeriya da sunan neman ilimi. Kar ku manta, ko da a ce da ana yi a tarihin Malam Bahaushe, duniya ta yi lalacewa da dole ka yi taka tsantsan. Ko ba dan da wato gurin zagin duniya ba, ko dan lalacewa 'ya'ya, kasancewa fyaɗe, yankan kai da kuma abubuwan da ake na sihiri da rayuka na ƙananan yara da manyan ma ba su tsira ba. Ya kamata, Malam Bahaushe, ka kula da ɗanka, ka jawo shi kusa da kai, sannan kuma ka bashi tarbiyya, domin da tarbiyya da ilimin nan da zaka bashi tare su ne za su sa ya tashi a yi alfahari da shi. Ku sani, ba wai kuɗi kaɗai ne abin da ake buƙata ba a rayuwa ko kuma a tara ilimi. A'a, ana son a tara ilimi da kyakkyawar tarbiyya ce domin a yi alfahari da mutum. Da yawa muna ganin mutane sun yi ilimin amma ba a alfahari da su saboda munanan aƙidu da baƙaƙen tabi'o'i da suka samo a yayin neman wannan ilimi, wanda da ƙarshe ma dai ilimin ya tashi a banza, tutar babu. Da yawa sun je neman kuɗi, sun bar tarbiyya, sun bar koyawa addini, sun samu ta kuɗin amma dai ba alfahari da su saboda sun sauka daga layi manhaji na kitabu wa sunna da kuma salafus salih. Jama'a, Very Dark Man fa yayi gaskiya. Ko ku yabe mu ko ku zage mu, ko ku yabe shi ko ku zage shi, mu dai mun tabbatar muku da cewa babu wani influencer da ya san ciwon kanshi a wannan zamani a arewacin Najeriya da yake neman yabon 'yan arewacin Najeriya ko yake tsoron zagin su. Suna na John Tek, mai kawo rahoto kai tsaye da Gabas ta Tsakiya da sassan duniya gabaki ɗaya. Ku yi duk yanda kuka ga damar yi da ni a comment section. Allah ya sa mu dace, na gode.